Alaikum rahmatullah. Wato duk lokacin da ƙadiyya irin wannan ta faru wanda take ba da dama kowa ya tofa albarkacin bakinsa, da wannan kake iya gane irin al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Za ka ga kowa ya magantu akan abin da aka yi an yi daidai ko abin da aka yi ba a yi daidai ba. Musamman wanda suke shagaltuwa da cewa kowa yana laifi da kuma batu na ƙaddara. A kansu nake so ne magana specifically. Shakka babu, laifi wato wani abu ne wanda kowa yana yi. In ka cire annabin wannan al'umma, babu wanda baya aikata laifi. Amma ka sani, cikakkun bayin Allah muminai suna laifi ne suna ɓoye laifukansu, suna ji a ransu cewa sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suna jin ƙaiƙayin haka a cikin zuciyarsu, kuma suna ayyuka tuƙuru ta hanyar istighfari da tuba da ƙoƙarin rage wa'annan laifukan domin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Batu akan ƙaddara, wato ƙaddara kala biyu ce: akwai ƙaddara kauniya, akwai shar'iyya. Babu wani abin da yake faruwa ba tare da sanin Ubangiji ba, amma Ubangiji bisa adalcinsa sai ya ba wa ɗan adam wato ikhtiyari, zaɓi. Allah ya ce: "Wa hadainahu najdain." Mun shiryatar da ɗan adam hanyoyi guda biyu, wanda ka san halas, ka san haram. Hasali har sai da aka baka tarihin waɗanda suka bijirewa Allah, ga yanda ƙarshen su ya kasance. Aka baka tarihin wanda suka bi Allah, ga yanda ƙarshen su ya kasance. Kaga ba a zalunce ka ba, an nuna maka hanya. Yanzu zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Bisa Allah subhanahu wataala yake cewa: "Walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha." Da Allah ya so, ba komai ba ne a wurin Ubangiji, da an bawa kowace rai shiryanta. Amma walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Idan Allah ya yi alƙawari zai cika aljanna, zai cika wuta. To in kowa ya zama mutumin kirki, suwa za a zuba a wutar? In kowa ya zama mutumin banza, wa za a zuba a aljanna? Saboda haka wannan zaɓin, duk wanda ya zaɓi hanyar ɓata sai tafi da wannan hanyar ɓatar. Amma kuma hakan ba zai sa a yi folding arms ba, domin yaɗa wannan alfashan da ake yi a fili, ana ado da ita, ana wa Allah gatsali, ana wa Allah fitsara, ana wa Allah rashin kunya. Consequences sun ba yana tsayawa akan waɗanda suke yi ba ne, yana shafan al'umma ne gaba ɗaya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta cututtukan da muke fama da su a irin yanzu, manzon Allah ya ce babu lokacin da al'umma za ta dinga bayyana saɓon Allah tana ado da shi, face Allah ya jarabci wannan al'umman da cututtukan da wanda suka gabace su ma ba san da shi ba. Ni da ku duk mun sani cututtukan da muke fama da su a yanzu, kakanninmu ba san da su ba. Saboda haka abu ne ya shafe mu, dole a yi magana kuma dole a yi addressing abin yadda ya kamata. Daga lokacin da kaga ana ƙoƙarin wato kawo gyara akan wani al'amari, ka kaddara ko da akwai siyasa, akwai menene, akwai menene, mu dai abin da ya bayyana mana da shi za mu yi aiki. Daga lokacin da ka ji ana gyara kana cewa ai kowa yana laifi, ai kowa shegen kansa ne, kowa da abin da yake aikatawa, kowa da kaza, alama ce shaiɗan yayi galaba a kanka, alama ce shaiɗan yayi galaba a kanki, alama ce zuciyarka akwai tsatsa, akwai alama ce ta nifaq, munafurci. Sai lokacin hankalinka bai tashi sai lokacin da aka ce wato za a yi gyara akan sabon Allah. Saboda haka wannan shine, ƴan uwa, mu daina ruɗan kanmu, mu yi ƙoƙari kawai kullum almar'u faqihu nafsihi, mutum malamin kansa ne. Na san me nake yi, kin san me kike yi, ka san me kake yi. Kowa ya ƙoƙari wurin gyara alaƙar shi da Allah subhanahu wataala, mu ta istighfari, muna tuba. Mutuwa a kowane lokaci za ta iya zuwa ta riske mu. Abin da muka rayu da shi kuma da shi Allah ta'ala zai mana hisabi. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari wurin kawo gyara a cikin al'umma, kuma muna gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Da ƙarshe ina tunasar mana da wato project ɗin da ne mana bayani jiya na Saqayatus Sa'imina, wato neman taimako ne na abinci ko abin da za a siya, wanda manufar in Allah ya kai mu azumi sauran kwana 2, abin da aka samu za a sai kayan abinci da kuma kayan abincin da aka samu zuwa ga 'yan uwa a tattara a bawa mabukata, domin wannan ya daga cikin ibadan da ita za mu iya tawassali mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin wannan tsananin rayuwa da muke ciki. Tun daga jiya zuwa yanzu an sami, ina tunanin kamar 30,000 ne to above haka ko wani abu makamancin haka. Har yanzu ƙofa a buɗe take, duk wanda zai taimaka da kayan abinci zai iya tuntuɓa na, in kuma kuɗin ne, ga a cikin wannan flyer ɗin akwai account number. Allah ta'ala dai ya karɓa daga gare mu gabaki ɗaya, ya sanya mana a mizanin mu na ayyuka, ya sa muna daga cikin wanda za mu ga wannan wata na Ramadan, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayin da za mu ribatu da abin da Allah ta'ala yake azurta bayansa a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan abin da ke shine daidai kuma ya daidai.